Allah ya yarda da shi. Wannan ita ake cewa muraqaba. Wata rana manzon Allah azim yana cewa la ya'tiyanna unasun, wasu mutane za su zo min ummati, daga al'ummata, ma'ahum hasanat, suna da ayyukan kirki da suka aikata, kajibali Tihama, kamar irin manyan duwatsun ƙasar Tihama. A ƙasar Saudiya yanzu akwai area da ake ce ma Tihama, area ce mai yawan duwatsu, manya-manyan duwatsu. Yace ayyukansu kamar irin waɗannan manya-manyan duwatsu, kamar area mu nan mu ma muna da irin wannan duwatsu. To mutumin da zai zama ayyukansa na kirki sun kai irin wannan girman, wannan manzon Allah sallallahu alaihi yayi misali da shi ne saboda mutane abin da suke fahimta kenan na irin wannan wato misali. Za su zo irin wannan mutane sai Allah ya kifa su akan fuskar su sai a sa su a wuta. La ilaha illallah. Sun aikata sallar farilla, sun ba da sadaka, sun yi sallar dare, sun yi kaza, sun yi kaza, azumin nafila, sun kyautata wa iyaye, manya-manyan ayyuka sun aikata, amma kuma sai ku gansu an sa su a wuta. Qala Thauban, sai Thauban ya ce, sifhum lana ya Rasulallah, ya Rasulallah, ba mu siffar su, gaya mana waɗanne irin mutane ga ayyukan kirki sun aikata amma kuma an sa su a wuta. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yusalluna kama tusallun, suna sallah irin yadda kuke sallah, wa yasumuna kama tasumun, suna azumi kamar yadda kuke azumi, wa lahum wirdun min al-layl, har sallar dare suna yi, ghayra annahum, sai dai cewa in suka kadaita da abin da Allah ya haramta suna aukawa su aikata, suna manta ganin da Allah yake musu, suna manta cewa Allah yana jin su. Daga sun kaɗaita ba kowa, to sai kaga cewa ba sa muraƙabar Allah, sai su aikata zunubi, bayan ku a bayyane mutane sun san su da aikin kirki. To waɗannan mutanen haka Allah Maɗaukaki zai sanya su a wuta. Ya Allah, muna roƙonka Allah kar ka sanya mu a ciki. Abu Darda'i yana cewa, liyattaqi ahadukum an tal'anahu qulubul mu'minin, ɗayanku ya ji tsoron Allah ya kiyaye kada zukatan muminai su tsine masa, wa huwa la yash'uru, alhali bai sani ba, yakhlu bi ma'asillah, yana ɓuya yana aikata saban Allah, fayalqa Allah alaihi al-bughd, fayulqi kai fayulqi Allahu alaihi al-bughd, sai Allah ya jefa masa ƙiyayya, Allah ya ƙi shi, Allah ya ƙemace shi, ya ƙyamace shi, ya jefa kuma ƙiyayyarsa fi qulubil mu'minin, a zukatan mu'minai. Ma'ana idan saɓanka yayi yawa da rashin jin kunyar Allah yayi maka yawa a zuci, to haka Allah ya ta ƙika, sai kaga ka zama wani mutum abin. Lalle muraƙabar Allah ta yi rauni a zukatan mutane da yawa, har ya zama cewa ta zama wani abin kaucewa, wani abu ne da mutane sun yi watsi da shi a wannan zamani da muke ciki. Sai kaɗan daga cikin mutane ake samu suna da wannan muraƙaba ta Allah. An wayi gari da yawa daga cikin mutane sun fi tsoron halitta kas su gansu, amma ya manta mahalicci, bai damu da mahalicci ya gan shi ba. Za ka ga ma'aikaci mai aiki, abin da ya fi tsoro shine shugaban aikinsa, supervisornsa a aiki, ko babba wanda yake ƙarƙashinsa, shi yake tsoro. In baya nan har aikawa zai aje a dubo wane yana nan, in baya nan sai ce mu ma bari mu kama hanya mu fita, saboda shugaban wurin baya nan. Haka nan mai gini, lebura, yana tsoron iya birkilansa ne, daga baya nan sai ya aikata abin da ya ga dama. Saboda me? Baya tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Haka nan ma'aikaci a ofis, shi ma abin da ya dame shi na sama da shi, in ba don haka ba to da ya yi abin da ya ga dama. Haka nan Mai kasuwanci, mai saye da sayarwa, shi ma abin da yake tsoro shine in yayi kaza za a hana kaza, za a hana kaza, dokar ƙasa za ta haushi, baya tsoron dokar Allah. Haka mai kwangila, shi ma a bashi kwangila akan wani abu, bai damu da aikin yayi kyau ba, abin da ya dame shi kuɗin da zai shigo gare shi. Ba zai damu da masu aikin nan sun yi aikin da ya kamata, an sa siminti ya isa, an sa katakon da ya dace, an yi foundation mai ƙarfi, an yi rufi mai ƙarfi, duk bai dame shi ba. Abin da ya dame shi kawai kuɗinsa ya shigo, baya tsoron Allah cewa zai haɗu da shi gobe kiyama. Duk wannan alama ce ta rashin muraƙabar Allah. Ɗalibi ba wanda yake tsoro sai malaminsa a gabansa. In jarabawa ake yi, zai sata ta jarabawa in ba kowa da yake ganinsa. Duk wannan rashin ganin girman Allah ne. Haka matar gida ta cuci mijinta, ta yi alaƙa da wanda ba mijinta ba, tana ɓoye wa mijin. Haka nan miji yana ɓoye wa mata alaƙoƙinsa. Duk wannan alama ce ta rashin muraƙabar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kiyaye shi. Ya ku bayin Allah, mu cika da wannan kalma ɗaya biyu. Wanda daga cikin magabata, Humaidun At-Tawil, yana cewa: la'in kunta asaita Allah khaliyan, in ka saba wa Allah a ɓoye, zananta annahu yaraka, amma kana zaton kana da yaƙinin cewa Allah yana ganinka, laqad ijtara'ta ala amrin azim, to kayi babban abu, kayi mummunan abu. Ka san Allah yana ganinka amma ka ci gaba ka aikata wannan, to kayi babban abu. Wala in kunta zananta anna Allah la yaraka, in ku kana zaton Allah baya ganinka, ya ce faqad kafarta, to ka kafirta. Domin me? Ka ƙaryata duk ayoyin da Allah ya ce yana ganin kowanne bawa a lokacin da yake aikata kowanne aiki. To in kana jin cewa yana ganinka amma duk da haka baka ji kunyarsa ka fasa ba, to ka aikata babban abu. Tsaurin idonka yayi yawa, ga ka kana gaban mahaliccinka. Har wani daga cikin magabata yana cewa, yanzu waye a cikinku sarkin gari ko shugaba zai umarce shi yayi abu a gabansa ya ce ba zan yi ba, naƙi? Ai yana jin nauyi. To ya za a yi Ubangijinka ya ce kai sallah ka ƙi? Ubangijinka da yake da wuta da aljanna, shugabanka ba shi da wuta, ba shi da aljanna, amma kai tsaurin ido, ka san cewa Ubangiji yana ganinka, ka je ka yi abin da Allah Maɗaukaki baya so. Ya ku bayin Allah, mutuna kuma da ita za mu rufe wasiyar Lukman ga ɗansa da yake cewa: ya bunayya, ya kai ɗana, innaha, yadda lamarin yake shine, in taku mithqala habbatin min khardalin, in akwai gwargwadon ƙwayar komayya, fatakun fi sakhratin, ya zama tana cikin wani dutse, aw fi samawati, ma'ana ƙwayar, ka ɗauki ƙwayar gero misali, a ce a can cikin wani dutse, ko a sama ko a ƙasa, ya biha Allah, to Allah zai zo da ita gobe kiyama. Ma'ana duk ƙanƙantar abu a duniyan nan Allah ya san da shi, kuma gobe kiyama sai an zo da shi cewa ya san Allah ya halicce shi. To ballantana ya kai bawan Allah da Allah ya halicce ka, ya sako ka bayan ƙasa domin ka bauta masa, kuma ya sa maka dokoki, ka yi kaza, ka bar kaza. To ya za a yi ka ƙi jin kunyar Allah, ka aikata abin da ya hana ka, ka ƙi aikata kuma abin da ya umarce ka? Lalle ba a kyauta ba. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sanya mu cikin mutanen kirki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sanya mu cikin salihan bayi, Allah ka sanya mu cikin mutanen kirki, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici, Allah ka kyautata mana rayuwar nan tamu, wannan rayuwar tamu da ka sanya mata iyaka da kwanakin da za ta ƙare.
To ya Allah, ka kintsa mu ya zama su zama kwanakinmu na ƙarshe su fi kwanakin farkonmu kyau da kuma zama alheri a gare mu. Ya Allah, muna roƙonka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah, ka taimaki shugabanninmu. Allah, ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Allah, ka tsare su, kuma Allah, ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ya Allah, ka kyautata mana rayuwarmu. Halin da al'umma take ciki, ya Allah, ka sauƙaƙa mana. Allah, ka biya duk wanda ke cikin wani ƙunci, yake da wata buƙata a gunka, ya Allah, kuma dukkan mu masu buƙata ne a gunka, ya Allah, ka biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Duk wani abin sharri kuma Allah, ka kaɗe mana. Allah, ka tabbatar da ƙasar nan tamu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum.